Ina tunawa da waɗansu hadisai na mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ce mun kai co, wannan wani irin bawan Allah ne da Allah bai taɓa yin irinsa ba wajen tausayi da jin kai, da kuma yadda baya nuna bambanci ga waɗanda suke tare da shi. Ka dubi yadda muke mu'amala da mutane da yadda yanzu mutane suke idan kai ba kowa ba ne, yadda mutane suka ɗauke ka. Idan kana da wata siffa ta ƙasƙanci, yadda mutane za su yi nesa da kai. Ba dole ka samu dama ka shiga in ana wani taro ba in kai ba kowa ba ne. Ba dole ka yi magana a saurare ka ba in kai ba kowa ba ne. Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya ɗauki dukkan muminai da matsayi ɗaya. Ina yawan tunawa da yadda fararen fata da muka yi mu'amala, tunda na yawon duniya, na zauna a ƙasashe da yawa, na zauna da mutane race da yawa, da Turawa da mutanen Asia da Larabawa. Ina ganin yadda suke ɗaukar baƙar fata a matsayin kamar second class. Suna jin wannan ko da ba su faɗa ba, kuma da gaske hukka lahum su ji haka. Muna da abubuwa da yawa wanda zai sa ka zauna da Laraba, kai kanka za ka ga wannan. Kana iya ji ka ga wani Balarabe sai ga kamar in ka tsaya kusa da shi, kai dai kanka ka san kawai dalilin addini ya haɗa ku, amma ka san mai yiwuwa yana gaba da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba haka ba. Ya ce dukkan mu iri ɗaya ne. Duk yanda wani yake da rata tsakaninsa da ni, da nake jin wannan abin da Bature ke cewa sense of inferiority, da kuma yadda shi zai je yana jin sense of superiority. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ya fi ratar da take tsakaninsa da ni, ka dubi nisanta, amma sai nuna duka iri ɗaya ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.